Aiki da abin da muka karanta alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amfanin ilimi aiki da shi, in aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi da kyakkyawan tanaji ranar gobe kiyama. In aka yi ilimi ba aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum wato mummunan tanadi ranar gobe kiyama. A ƙarƙashin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja akan ka. Hujja gare ka idan ka aiki da shi, hujja akan mutum idan bai aiki da shi ba. To Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah, yan uwa, yau muna 16 ga watan Shawwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan April shekarar miladiya ta 2027. Karatunmu na risala da tun mun tafi tun hutun sallah sai yanzu muka dawo, za mu ci gaba da karatun nan namu na fiqihu da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karatunmu na fiqihu risala da muke yi, muna cikin babi da malam ya mana shi, babin jami'in bace babun jami'in fi salati. Yayi wani babi ne da yi shi matattari a cikin sallah, irin matsalolin da sallah ta kunsa da wasu abubuwa da suke kusa wanda ya yiwu wa malamin ya kawo a wannan babi. Amma malamai suke faɗan cewar duk abin da ka ji a ciki ya faɗa kamar ya fita daga wajen sallah ko ba sallah ba, a'a, to abin nan da ya faɗa kai ne kake gani ya fita kamar ya fita wajen sallah, amma ba fita ya wajen sallah ba. In ya kawo wani abu wanda a zahiri za a ga ba magana sallah ba ne, to ya ta'allaka da sallar, ko sallah ba za ta yi ba sai da shi, ko kuma wanda yake shi ma wani jigo ne a cikin sallar. To mun yi nisa a cikin wannan babi. Karatunmu da muka taso na ƙarshe, wanda daga shi ba mu kuma zama ba, aka shiga azumi, sai yanzu da muka dawo mun taso daga ciki a ciki inda malam yake cewa an yi rangwame a haɗa salloli tsakanin magariba da isha ranar ruwa. Idan ana ruwa lailatul madari, to an yi rangwame a haɗa magariba da isha. Yace wannan ko zai faru ne wanda yake in akwai yumɓu da kuma duhu. Haka nan wana an yi rangwame ranar daren da za a aka yi ruwa mai yawa ko ana cikin ruwan mai yawa, a yi jam'in magariba da isha. Na yi bayani daidai gwargwado a wancan zaman da muka yi, wannan na ɗan taso mana karatun bayani inda za mu haɗe da karatun yau. To kuma haka nan banda cewar ruwan sama zai sa a yi jam'in magariba da isha, mala ya ce wa kadhalika fi dinin wa zulmatin. Haka nan a cikin yumɓu da duhu. Shi wancan ruwa kaɗai ya isa ya sa a yi jam'in magariba da isha, amma yumɓu da duhu sai sun haɗu su biyu. Ba zai yi yumɓu kawai, ma'ana caɓalɓali ne kawai a hanya, ya sa a yi jam'in magariba da isha ba, sai ya haɗu da caɓalɓali da duhu. Duhu kaɗai ba caɓalɓali shi ma ba zai yi a haɗa wannan magariba da isha ba, sai in duk guda biyun sun haɗu to shine za a iya jam'in magariba da isha. Shine malam ya faɗi ya za a yi wannan jam'in, shine ya faɗa cewar a yi wazana da magariba farkon lokaci a wajen masallaci irin yadda ake yi. Ma'ana mu yanzu ka bai da ne bayani a wancan zaman namu cewar yanzu an zo wani zamani akwai ala ta amsa kuwa inda za a kai magana, domin abin da yake jawo a kiran sallah a wajen masallaci har a tattakala wata matattakala a hau manara, saboda na nesa ijo kiran sallah. To yanzu da ba a buƙatar wannan, ga amsa kuwa za a sa loudspeaker ta kai inda za a kai. To za a yi wannan kiran sallah na magariba lokacin da za a yi wannan jam'in na tsakanin magariba da isha, imanin ya ce za a yi shi ne a wajen masallaci. To mu yanzu za mu iya cewa sai a yi wannan kiran sallar da loudspeaker, sannan sai a ɗan jinkirta kaɗan kamar inda imami ya faɗa, sannan sai a yi wato iƙama a cikin masallaci, a yi sallaci magariba, sannan sai a yi wazanar sallar isha a cikin masallaci ba a waje ba. Mu yanzu sai mu iya cewa sai a yi wazanar kiran sallar isha ba da lasifika ba, domin kiran sallah dama an sa shi ne hikima shari'a dan ka kirawo na nesa ya zo. To shi ko a daren da ake ruwa za a yi jam'in magariba da isha, wanda duk suke cikin masallaci kawai su ne za su jam'in magariba da isha din. Baka buƙatar wanda ba a yi magariba da shi ba ka kira shi ya zo a yi wannan sallar isha da shi, domin lokacin ta bai ba. A shari'a ce ta yi rangwame a yi ta saboda wani dalili. Shi yasa za a yi kiran sallah a cikin masallaci, sannan a yi wazana, sannan a yi sallaci sallar isha, sannan a juyo a tafi, mutane duk su tafi. Ko nafila ba za mutum ba zai tsaya yi ba, ko nafila ba zai tsaya a masallaci ba, a tafi kuma alhalin suka tafi nan gagari yana faifaye, ma'ana akwai ɗan haske kafin ɓuyar shafaƙi. Sai malam ya ce kuma jam'i, haka nan akwai jam'i da ya fi afku, domin na gaya mana tun a farkon da muka zo fara magana jam'i guda shida ne. Malam ya ɗauko yana faɗa, ya fara gaya mana jam'in magariba da isha, sannan akwai wani jam'i da ya faɗa ya ce haka nan ana yin jam'in jam'i a mazaunin Arfa, wanda Allah ya sa ya azurta shi je aikin haji, to a Arfa ana yin jam'i tsakanin azhar da la'asar lokacin zawali. Shi kuma wannan jam'in, kamar yadda dama na gaya mana tun a farkon magana, jam'i iri uku ne. Akwai jam'u taqdim, akwai jam'u ta'khir, akwai jam'u suri. Shi wancan wanda aka yi na magriba da isha lailatul madari jam'u taqdim ne, domin sallar isha lokacin ta bai ba, an jawo ta ne aka hada da magriba domin larurar ruwan sama ko kuma larurar yumɓu da duhu, shi zai sa a yi shi. To akwai kuma jam'u, wato da bayan jam'u taqdim akwai jam'u ta'khir, akwai jam'u suri, duk za mu ji shi a cikin wayannan jam'una. Shi jam'i da ake a Arfa shi ma jam'u taqdim ne, domin ana jawo sallar la'asar ne a yi ta a farkon azhar. Wannan shi kuma wajen Arfa haka sunnan zaman Arfa take, domin haka manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallam, jam'i ake yi na azhar da la'asar kuma farkon lokacin azhar da zawali yayi, kamar da malam a nan ya faɗa, za a yi jami'in azhar da la'asar wato lokacin zawali, wanda yake sunna ce wajiba. Sunna ce wajiba, da kuma kiran sallah da iqama kowace sallah. Za a yi kiran sallah a azhar din, a yi iqama a yi sallah azhar, sannan a yi kiran sallah da la'asar ita ma a yi iqama a yi sallah. Duk da dai wannan akwai sabanin mujtahidai a ciki, akwai wanda suke ganin a kiran sallah ɗaya za a yi kawai, a yi azhar din a yi mata iqama, la'asar in ta zo kawai iqama za a yi. Duk na yi bayani wancan zaman namu. Shikenan malam ya ce haka nan jam'i kuma iri na uku shine ya ce haka nan akwai jam'i shi kuma da ake jam'in magariba da isha a Muzdalifa. Ana yin jam'in wato magariba da isha a Muzdalifa idan mutum ya sadi zuwa Muzdalifa. Shi ma na yi bayani daidai gwargwaro a wancan lokacin zaman namu, wannan muna maimaita karatun da shi. Kuma jam'in da ake yi a Muzdalifa na magariba da isha jam'u ta'khir ne, domin shi magariba za ta yi maka ne a Arfa, domin mutum ba zai ba Arfa ba sai rana ta faɗi. Da rana ta faɗi kuma za mu lokacin magariba yayi. To kuma inda rana ta faɗi to mutum zai tafi kuma sai ya je Muzdalifa, sannan a can zai yi sallar magariba da isha. Kaga shi jam'u ta'khir kenan. Akwai jam'u taqdim shine ake a Arfa, sai kuma jam'u ta'khir wanda shi kuma ake yi a Muzdalifa. Jam'u taqdim shine a jawo sallar gaba ta dawo farko, jam'u ta'khir a bar ta farko a tura ta ta je gaba, jam'u suri kuma a ja wannan ta farko a kai ta ƙarshen lokacinta, a jawo waccan ta ƙarshe a kawo ta farkon lokacinta a yi su. Shi wannan shi yasa abin da sai ake ce masa jam'u suri, wai jam'i ne a sura, amma a hakikatan ba jam'i ba ne, kowace an yi ta a lokacinta, illa iyaka sallar farko an yi ta a ƙarshen lokaci, sallar kuma ƙarshe an yi ta a farkon lokaci. Za mu ji kuma wani jam'i ne ake yin jam'u suri a karatunmu ne insha Allah. Wannan dai na Muzdalifa ɗin nan haka ake yi, in an je Muzdalifa za a yi duk daren da mutum zai yi, ba zai yi sallar magariba da isha ba sai ya je Muzdalifa, Allahumma sai dai in lokacin sallar isha zai fita. Kamar yadda na faɗa mana a wancan zaman namu, wani kuskure da ga sababbin alhazai suna yi, mutum saboda yanzu cunkoso yayi yawa, ta iya yiwuwa ma ba za a ɗauko ku daga Arfa ku to Muzdalifa ba sai wajen ƙarfe 2 dare. Ta yiwu ma ba za ma a samu abin hawan da za a ɗauko ku ba, ko kuma sun to a ƙafa. To wasu sai kaga sun bar magariba da isha har su zo Muzdalifa, har abin nan alfijir ya keto, sai sun zo Muzdalifa nan sannan za su yi magariba su rama ta, su yi isha, sannan su yi asuba. Wannan kuskure ne. In mutum ya taho ya ga lallai alfijir zai keto bai yi magariba da isha ba, bai zo Muzdalifa ba, to zai yi magariba da isha a inda ta same shi saboda muhimmancin lokaci. To ina ganin nan muka tsaya karatun mu wancan da muka tsaya inda ake ce, inda ya ce idza wasala ilaiha za mu tashi, wa idza jadda sayru bil musafir, ko nan za mu tashi. Malai ce wa idza jadda sayru bil musafiri, idan tafiya ta tsananta bil musafiri ga mai tafiya, falahu an yajma'a bainas salataini, to ya samu ya hada wato tsakanin salloli guda biyu fi akhir waqti zuhri wa awwal waqti al-asr, a ƙarshen lokacin azhar da kuma farkon lokacin la'asar. Kaga wannan shine jam'u suri din. Anan malamai suna faɗan duk da girma da jalala da ilimi irin na wato Abu Muhammad Al-Qirawani, wanda ana ce masa Maliku Sagir, amma suke cewa anan da ya ce idza jadda sayru bil musafiri, ba buƙatar shi wannan jam'i suri din za a yi shi a ce sai mai tafiya tafiya ta tsananta gare shi. A ko bata tsananta gare shi ba, tafiyar bata tsananta, ma'ana ba yana kan tsananin tafiyar ne zai hada. A shi jam'u suri ɗin nan zaka iya ko tafiya bata tsananta ba. Kai ne ka zo zaka tafi Abuja, zaka tafi, in ka tashi daga nan zaka tafi a Abuja kamar misali a ce ƙarfe wajen 2:30 zuwa 3, wanda in ka tafi kuma ba za ka tsaya ba, ka so ka tsaya har sai ka shiga garin Abuja a mota. Kaga za ka je ka shiga gari izamana wato ko da ma za ka tashi misali ƙarfe 1 za ka tafi, za ka je Abuja kamar wajen ƙarfe 5:30, rana ma tana nan. To.
To ka samu zaka iya jan azahar ka kai ta ƙarshen lokaci can wajen 2:30, uku saura ma, ko 3:30, lokacin da la'asar suke yi farawa kamar irin 3:20 ko 3:25. To zaka iya kai azahar can ƙarshen lokacinta, ka yi azahar, kana idarwa lokacinta ya fita, la'asar ta shigo, ka yi la'asar ka kama tafiyarka. Wannan shine jam'u suri, ba jam'u taqdim ba ne, ba jam'u ta'khir ba ne. To shi sa malamai suke cewa a nan da malai ya ce idza jadda sairu, ba sai tafiyar ta tsananta ba, akwai dai inda ba za a yi jam'in ba sai tafiyar ta tsananta. Shine ya ce za a yi wannan sallar guda biyu a ƙarshen lokacin azhar, a kuma farkon lokacin asar. Wa kadhalika al-maghribu wal isha'u, haka nan magariba da isha idar ta hada shi ma za a iya hada ta kai musu jam'u suri. Ma'ana zaka tashi zaka yi tafiya, magariba rana ta faɗi, kai kuma zaka hau tafiyan ne yanzu, to sai ka bari ka dan tura magaribar ta kai. Suna cewa a nan abin da yasa za a tura wannan magaribar ta kai a jam'u suri din, saboda a mushahidai daman a wajen Imam Malik da Imam Abu Hanifa ne kawai suke ganin cewar sallar magariba lokacin ta guda ɗaya ne kawai. Da zarar rana ta faɗi to lokacin magariba yayi, kuma zai fita daga gwargwadon ayi alola a kama ruwa, ayi alola ayi sallar magariba. Amma wajen shauran imamai, Imam Ahmad, Imam Shafi'i, sun ce a'a, magariba lokacin ta shi ma yana miƙawa har ta kai lokacin da shafaƙi kafin ya ɓuya. To shi ma duk lokacin magariba ne. Yawwa, duk lokacin magariba ne wannan. Shi sa saboda wannan sabanin mura'atul khilaf, to shi sa zaka iya jam'i suri in zaka tashi, tunda magariba ita ma a wajen wasu mujahidai lokacin ta yana turawa, to sai ka tura ta ta tafi can har shafaqin ya kai dab da zai buya, wanda yake shafaqi da ya buya sallar isha ta yi. To shikenan sai kai magariba a ƙarshen lokaci, kana yin magariba shafaqi ya buya, ku yi sallar isha, sai ka kama tafiyarka. Shi ma wannan jam'i suri ne wanda zaka kai sallar magariba a ƙarshen lokacinta, ka jawo sallar isha kuma a farkon lokacinta. Wa idhar tahala fi awwal waqti salatil ula, mala ya ce idan mutum idhar tahala ɗin nan inan yayi niyyar tafiya fi awwal waqti salatul ula, a farkon sallar farko, ita ce sallar azhar, jama'a hina idhin, to a wannan lokacin zai iya hada sallan nan a yayin nan da azhar da la'asar. To malamai suke cewa a nan malam ya ce idza yanayin ya kamata malam ya ce idza jadda sayru bil musafir, domin nan ne in mutum zai ba dai ba yadda za a yi mutum yayi wannan jam'u taqdim din tsakanin azhar da la'asar, sai idan ya san cewar in ya kama tafiya ba zai tsaya ba har rana ta faɗi. Misali, mutum zai tashi daga nan Kano zai tafi Abuja ƙarfe 2, a mota zai tafi, wanda yake tafiya ta nutsuwa wanda ba wani gudu, an san za a samu awa 5, ka ƙarfe 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, sai wajen ƙarfe 7 zai shiga Abuja, sannan ma rana ta faɗi a irin yanzu lokacin da muke ciki. To shikenan zai iya yin jam'in azahar da la'asar a lokacin azahar, amma da sharaɗin cewar ya san cewar ba zai shiga Abuja ba sai rana ta faɗi, kuma sharaɗi na biyu ba zai tsaya a hanya ba. Idan ya niyyar tsayawa a hanya musamman lokacin la'asar, to ba zai wannan jam'in ba, sai dai ya bari in yi azahar ɗin yanzu a nan, idan ya je can kuma ya wannan la'asar ɗin. Yawa, amma idan yana da niyyar ba zai tsaya ba har sai wato rana za ta iya faɗo a gabansa a hanya, to shikenan sai ya jam'in azahar da la'asar a lokacin azahar. Kage ya jam'u taqdim kenan, jam'u taqdim kenan. In kuma zai tashi tafiyar, misali daga nan a ce zai tashi ƙarfe 12:30 azahar ba ta yi ba, ko ƙarfe 12 azahar ba ta yi ba, ya san kuma zai isa Abuja ƙarfe 5:30 rana ba ta faɗi ba, shikenan sai ya jam'u ta'khir, ya ba azahar din bai yi ta ba, ya bari ya haɗa ta da asar a can, in ya je yayi a can, ya yi niyyar jam'u ta'khir. Shi ma da wancan sharadin, sharadi ba zai tsaya a hanya ba, kuma ya san zai je kafin rana ta faɗi. Yawwa, to sannan zai yi wannan jam'in. To haka nan sallar magariba da isha, in mutum ya san zai tashi, in a jirgi ne zai tashi zai tafiya, ga rana za ta faɗi, rana tana faɗuwa zai tafi, to amma kuma in ya fara tafiyan nan ba zai tsaya da tafiya ba har alfijir ya keto, to zai iya haɗa magariba da isha, ya haɗa magariba da isha a nan. Amma in ya san cewar yana cikin tafiya ba zai je can inda zai je alfijir ba zai keto ba, to ba zai jam'i ya haɗa magariba da isha ba, zai iya magaribarsa domin zai isa can lokacin sallar isha nan. Duk da dai akwai saɓanin mushaidai, wasu suna ganin zaka iya wannan jam'i, amma mu zahirin abin da yake mazhaba Imam Malik kenan ba za a yi wannan ba. In dai ka san zaka isa can lokacin wannan yana nan, to ba za ka yi wannan jam'in ba. Yawa. Walil maribi, malam haka nan ya ce ya mara lafiya ma ya samu jam'i kenan na biyar ko kuma na shida ma na ƙarshe. Yace walil maribi, haka nan mara lafiya ya samu an ya jima'a yayi jam'in salloli guda biyu idza khafa an ya galaba ala aqlihi inda zawali, idan ya san cewar ya ji tsoron cewar yana farfadiya ne, Allah kiyaye mu, to ya san cewar idan farfadiya nan ta same shi tana tafi da hankalinsa, bai san ma inda yake ba, in ta same shi kuma tana samun sa A irin wannan lokacin rana take kamar tsakanin azhar da al'asar. To shikenan, tunda ya san haka abun nan yana samun sa, to shikenan lokacin sallar azhar ta yi, to sai ya hada jam'in azhar da la'asar. Sai ya hada jam'in azhar da la'asar, tunda ya san la'asar ɗin nan tana samun sai yana cikin wannan halin, tunda za ta rinjaye hankalinsa, wanda baya cikin hankalinsa, to sai yi wannan jam'in. Wa indal gurubi, haka nan zai iya yin jam'in magariba da isha a yayin haɗuwar rana, wanda yake ya san wannan abin in ya same shi bayan nan cikin dare, to kuma ta iya yiwa har alfijir ya keto bai samu ya farka ba, to sai ya haɗa magariba da isha a farkon lokacin magariba, rana ta faɗi sai ya haɗa magariba da isha ya yi su jam'u taqdim. Wa in kana jam'u arfaqa bihi li badinin bihi wa nahwihi jama'a wasda waqti zuhri. Wa in kana jam'u arfaqa bihi, idan kuma ya san wannan jam'in wato ya fi sauƙaƙawa gare shi, li badinin bihi, domin da wani ciwon ciki da yake samun sa, wanda ciwon cikin nan yana sa masa shiga ban ɗaki da yawa, yana sa masa shiga ban ɗakin da yawa, ya san cewar yana wannan misali yana cikinsa ya kwance, yana ciwon ciki, yana yawan shiga tsuguno, to amma wannan tsugunan yana samun sa musamman rana ta take ta kai tsakiya da ta karkata, abin cikin nasa ya fi tsananta a wannan lokacin har zuwa faɗuwar rana. To shikenan a farkon lokacin azahar shi ma sai ya yi jam'in nan tsakanin azahar da la'asar, saboda ya san in rana ta to yana yawan shiga ban ɗaki, jikinsa wato zai zama yana tsananta akan ya samu lokacin da zai sallah, saboda yana fama da wannan ciwon nasa. To sai ya jam'in azahar da la'asar a farkon lokacinta, wa nahwihi, da irin abin da yake samu na irin ciwon ciki ko na zazzaɓi mai ƙarfi wanda jikinsa ya dinga makyarketa ba zai samu nutsuwa ba. To duk wannan zai iya yin wannan jam'in, amma jama'a ya jam'in nan wasu da waqti zuri, ashe ba amma farkon lokacin ba, a tsakiyar lokacin azahar. In azahar misali a ce tana shigowa 12:30, to tsakiyar ta ya bari sai ta kai can wajen ƙarfe 1:30 zuwa 2, to sai ya sallar azahar da la'asar ya haɗa. Amma a nan ko mu a mazhabar Imam Malik din akwai malaman da suke gani game dan Qasim ko Ibn Habib ne a cikin sa yana cewa to amma fa idan mutum yayi wannan jam'in saboda ganin cewar wannan abin yana samun sa a wannan lokacin ba zai samu nutsuwar da zai sallah ba, to idan ya jam'in abun kuma lokacin ya zo abun bai same shi ba, to sai yayi sallah a wannan lokacin. Eh, sai yayi maimaita, sai yayi ta, saboda daman yayi ne yana ganin abin zai same shi. To in abin ya zo bai same shi ba, to sai yayi sallah. Eh, sai yayi sallah kuma a wannan lokacin. To shi sa a wajen shi dan Qasim yake ganin ba zai yi wannan jam'in ba, tunda lokacin ko kuma hukuncin abin da yake cikin lokacin ba a wurin sa yake ba, a wajen Allah yake. Bai sani ba Allah ya iya bayi sauƙi, duk da abin yana samun sa mafi galibin lokaci abin yana samun sa, to bai sani ba kuma Allah zai iya bashi lafiya abin bai same shi ba. Kawai ya sallah yanzu lokacin da take yayi ta, ya bar wa Allah kuma wancan lokacin. In ya zo ne yana cikin rashin lafiya bai samu ba, shikenan ya rama in ya samu sauƙi, amma kai ya wannan jama'a. Duk da a wajen wasu suna ganin kuma za a yi jami'i. Shi kan wannan sabanin kansa a cikin mazhaban ne na tamu ta Imam Malik aka wannan sabanin, ba ma a wajen ta ba ne. Wa inda gaibubati shafa'i, haka nan a wajen ɓuyan shafa'i ya samu yayi jam'in magariba da isha. Wannan da ya ce jama'a wasu wakacin zuhuri yana nufin azhar da la'asar, wa inda gaibubati shafa'i kuma yana nufin magariba da isha za a yi mata wannan jam'i. Wal muguma alaihi, malam ya ce wanda aka yi masa hanguri, ma'ana wal muguma alaihi ga wanda ya suma, yana wani irin farfaɗiya tasa ta yi ƙarfin da idan ta make shi suma yake ma kamar ba shi da rai, to la yaqbi ma kharaja waqtuhu fi ijma'ihi, ba zai rama abin da ya fita a lokacin sa ba a cikin ijma'in nan nasa. Mutum ne yana farfaɗiya, to farfaɗiyar takan kai shi tsanani har ya zamana ya suma kamar ba shi da rai, amma yana dawowa. To idan ta same shi misali lokacin azhar bai shigo ba, ta make shi har lokacin azhar ya shigo, har ya fita lokacin azhar, la'asar ta zo sannan ya watsake, to wannan azhar din ba zai rama ta ba, ta wuce, saboda ba shi da hankali, muguma alaihi ne, wanda yake ba shi da hankali ko ba alƙalami a kansa. Idza ce la yaqbi, ba zai rama ma kharaja waqtuhu, abin da lokacin sai ya fita ba, fi ijma'ihi, a cikin wannan ijma'in nasa. Wa yaqbi ma afaqa fi waqtihi, ya rama amman abin da ya farka a lokacin sa, mimma yudriku minhu raka'atan, abin da za a samu raka'a ɗaya a cikin sa. Wannan akwai ɗan karatu mai ɗan zurfi a cikin wannan. Misali, mutum ne aka yi masa wannan farfadiyar lokacin azhar, kamar yadda na faɗa, an masa farfadiya cin 12:30, azhar bata shigo ba, bai yi sallah, ko ma an masa tun ƙarfe 2 amma bai yi azhar ba, bai yi azhar ba lokacin da fito aka yi masa muguma alaihin nan ya faɗi, to bai farka ba har la'asar ta shigo, to wannan azhar din ta tafi, in ya farka ba zai rama ta ba. To amma da ya tashi farkawa Sai ya farka dab da rana za ta faɗi, yana farkawa za a iya samun raka'a ɗaya a cikin raka'a huɗu rana ta faɗi, to la'asar tana kansa sai ya biya. Yawwa, saboda ya farka lokacin la'asar bai fita ba. Shi za na ce yana da ɗan zurfi, sai an kula sosai. Yana ɗan zurfi, yana farkawa, misali a ce rana tana faɗuwa ƙarfe 6, don akwai lokacin da rana take faɗuwa ƙarfe 6 mu a nan. To rana tana faɗuwa ƙarfe 6, sai ya farka ƙarfe 6 saura minti 3, wanda za a iya kama ruwa a yi alola a minti 2. Kaga a minti 1 za a iya samun raka'a ɗaya. To la'asar tana kansa, ko da rana ta faɗi ya san la'asar tana kansa. Yanzu ya je yayi tsarki ya alola, ba zancen ya magariba ba ne, sai ya fara yin la'asar sannan ya yi magariba, kuma saboda tartibi. Shine abin da malai yake nufi a wannan. Shi min ma yudriku minhu raka'atan, kai ya ga cewar ai ya farka shi da saura minti 5 ba zai iya yiwa a samu sallah huɗu raka'a da in dai za a samu raka'a ɗaya to la'asar ta shigo. Yawwa. Fa aksara, ko kuma mafi yawa daga raka'a ɗaya minas salawati, daga wannan salolo. Wa kadhalikal ha'idu, haka nan mai haila, haka nan mai haila ta duhuru wadda take samun tsarki. Fa idza baqiya minan nahari ba'da duhuriha bi ghairi tawanin khamsu raka'atin, idan ta samu tsarki kuma ya zamana a rana akwai saura, wato ta samu tsarki, wato ya zamana kuma akwai sauran raka'a biyar a rana wadda za ta iya yin tsarki bi gairi tawanin, ba da ɓata lokaci ba, kuma za a iya samun raka'a biyar, sallatin zuhura wal asara, to sai ta sallaci azhar da la'asar. Wannan wajen nan yana da ɗan rikici gaskiya yan uwa, wanda shi kuma lokacin da ya kamata a riƙe wannan hukuncin, musamman mata a dinga gaya musu. Da yawa mata masu yin al'ada suna zama azhar da la'asar tana kansu ko magriba da isha tana kansu, ba san tana kansu ba. Amma muka tsaya muka fahimci wannan, duk za mu gane abin ba wahala. Shine ma da ya ce haka nan mai haila wadda take samun tsarki, ta samu tsarki amma rana bata faɗi ba, za a iya samun raka'a biyar bayan ta tsarkaka daga wankan haila, za a iya samun raka'a biyar sannan rana ta faɗi, to za ta sallaci azhar da la'asar. Mu gane kamar yadda na faɗa ɗazu, misali a ce rana tana faɗuwa ƙarfe 6, mace mai haiza sai ta samu tsarki ƙarfe 5 da kwata, kaga saura minti 45, to za ta iya zuwa ta yi wanka ta tsarkaka a cikin minti 25 ma, ko ka ce ma minti 30. Duk wani tsawon wanka za ta yi shi minti 30 ta tsarkaka. To daga nan minti 30 nan ta tsarkaka, ya zama na kuwa za a iya samun raka'a biyar kafin rana ta faɗi, to sallah azhar da la'asar tana kanta. Domin me? Ta samu tsarki lokacin su bai fita ba. Lokacin azhar ana baruri, lokacin la'asar kuma daman shine lokacin ta har zuwa rana ta faɗi. To sallah azhar da la'asar tana kanta, wanda yake wannan samun tsarkin kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Wa in kana al-baqi min al-layli arba'a raka'atin sallatil maghriba wal isha. Wa in kana al-baqi min al-layli, idan kuma a tsarkin nan da ta samu da daddare ne ta samu tsarki, ma'ana wancan hukuncin da rana ne, wannan kuma hukuncin da yake faɗa da daddare ta samu tsarki. Misali can dare ne ƙarfe 4 dare ta samu tsarki, kuma alfijir yana ketowa ƙarfe 5, ta samu tsarki ƙarfe 4 misali da rabi ma, saura rabin awa alfijir ya keto. To kuma ya zama na in ta yi tsarki ba tare da ɓata lokaci ba sai ta yi wanka, wato abin da ya rage alfijir ya keto za a iya samun raka'a huɗu cikakkiya. To sallatul magriba wal isha, magriba da isha tana kanta. Saboda me? Saboda ta samu tsarki akwai lokacin ragowar lokacin magariba da isha. Domin magariba rana na faɗuwa magariba ta shigo, shafaki na ɓuya isha ta shigo. To lokacin su kuma yana haɗuwa ya tafi har ba zai fita ba da muhtarin da larurin har sai alfijir ya keto. To idan ta samu tsarki alfijir bai keto ba har za a iya yin sallah raka'a huɗu, to azhar magariba da isha tana kanta. Abin da yasa za a gane a ce me yasa raka'a huɗu, saboda an gwargwaje za ta iya samun raka'a uku, kaga magariba kenan, za kuma ta samu raka'a ɗaya alfijir bai keto ba, ta samu raka'a ɗaya a cikin sallar isha, isha tana kanta. Yawa, shi ta wannan yana da ɗan zurfi, sai an kiyaye sosai a irin wannan, wato saboda musamman mata masu al'ada suna yawan samun tsarki lokacin sallah bai fita ba, amma da sun samu tsarkin sun zauna ba su yi tsarki ba har lokacin sallah ya fita, kuma su dinga ganin wannan ba ta kansu, a tana kansu. Ko kuma su samu hailar ta zo musu suna cikin lokacin sallah, idan hailar ta zo musu suna cikin lokacin sallah, za mu je yanzu a nan gaba, to shi kuma wannan sallar ba ta kansu. Eh, wannan sallar ta riga ta shiga cikin lokacin haida, ta faɗa a kansu. Kuma daman haida masu mata masu al'ada suna rama azumi ne, ba sa rama sallah. Sallah ba umurce su dinga rama ba. Shine ma da cikin cewa in kana minan nahari aw minan layli aqalla min zalika sallati salatul akhirata. Haka nan idan ya zama kuma daga rana aw minan layli ko daga dare aqalla min zalika, to mafi karanci ne daga a samu raka'a uku, Raka'a huɗu ko kuma raka'a uku, raka'a huɗu, wancan raka'a biyar kamar yadda ya faɗa a baya, sallar azhar da al'asr kenan, za su samu raka'a huɗu ta azhar, ta samu raka'a ɗaya kuma sannan rana ta faɗi, kaga za ta yi sallar azhar da al'asr. Ko kuma ita wannan raka'a huɗu za ta yi sallar magriba raka'a uku, ta sallaci kuma sallar isha raka'a ɗaya, rana alfijir da keto za ta yi sallar magriba da isha. To in ya zama mafi karanci ne daga haka, ma'ana da rana za ta samu tsarki wato can wajen ƙarfe 5:30 ta samu tsarki, kuma rana tana faɗuwa ƙarfe 6, ta je ta yi wanka ta gama ta zo, sai ya zama na 6 saura minti 3 ko 6 saura minti 2, raka'a ɗaya kawai za ta samu, ko raka'a biyu ko raka'a uku, bata kai raka'a biyar ba, to sallar la'asar ce kawai take kanta, amma azhar ta sabu shi. Yawwa, haka nan kuma da daddare ne sai zamana ta samu tsarki ƙarfe 4:30 na dare, ta je ta yi wankan ta ba jinkiri, ta zo ta gama yin wanka, ta zo za ta yi sallah, ta duba ta ga ƙarfe 5 saura minti 3, bai zamana ba zai yiwu ta samu salloli raka'a huɗu ba, a za a samu dai raka'a uku a ciki, to sallar isha ce akan ta, amma banda magariba. Yau shi abin yana da ɗan sarƙaƙiya, shi za abin da nake faɗa kenan, to sai an gane haka sosai. Wa in habat, mala ya ce in kuma haida ta yi li hadha taqdiri, ga wannan duk gurguje makan da yi tun daga farko, duk wannan abin da muka faɗa tun daga farko, tun daga can da ya ce wa kadhalikal haidu tadharu fa idza baqi min an-nahari ba'da duhuriha bi ghairi tawanin khams raka'atin sallat az-zuhra wal asr, wa in kana al-baqi min al-layli arba'a raka'atin sallat al-maghrib wal isha, wa in kana min an-nahari aw min al-layli aqalla min dhalika sallat salati al-akhirati. To wa in habat li hadha at-taqdiri, haka nan in ta haila ga wannan gurgudan da muka faɗa, lan taqabi ma habat fi waqtihi, ba za ta rama abin da ta yi haila a cikinsa ba. Misali abin da malai yake nufi a nan, haila ce ta zo mata, tana zaune da rana, ba ta yi sallar azahar ba, ba ta yi sallar azahar ba, ba ta yi la'asar ba, tana cikin lokacin su kuma dama rana ba ta zo haɗuwa ba, kawai sai haila ta zo mata can wajen ƙarfe 5. Haila ta zo mata, gashi daman ba ta sallah, ko bari in fara da farko, haila ta zo mata ƙarfe 1 na rana, wanda azahar ta riga ta shigo, to da azahar da la'asar duk sun saraya a kanta, tunda haila ce ta zo ba tsarki ba ne. Wancan magana da ya faɗa na farko tsarki ne, wannan haila ce ta zo, to azahar da la'asar duk sun shiga cikin haila ta, ba za ta yi su ba. Ko kuma a haila ta zo mata can wajen ƙarfe 5 na yamma, kuma sai aka yi rashin dace, bata tashi saboda jinkiri ko saboda sakaci bata yi sallar azahar ba, kuma daman bata yi la'asar ba, to wannan azahar din da la'asar din duk sun shiga cikin haidar ta, ba za ta rama ba. Duk da dai ta yi sabo barin azahar bata yi ta a farkon lokaci ba, domin so ake da lokacin sallah ya ta yi sallah, amma barin ta da ta yi bata yi ba, ta saba Allah, wani abu ne daban, ta istighfari Allah ya gafarta mata, amma dai azhar da al'asar ba ta kanta tunda haida ta zo mata a cikin lokacin su. Haka nan da daddare, haida ta zo mata da daddare, misali rana na faɗuwa, rana ta faɗi, tana shirin ta yi magariba, kawai sai jini ya zo mata, jini yana zuwa shikenan magariba da isha duk sun shiga cikin jininta, ba za ta yi ba da sallolin da suke gaba har sai ta samu tsarki. Haka nan ya zamana bayan rana ta faɗi ba ta yi magariba ba, lokacin isha yayi ba ta isha ba, tana shirin ko tana wani abu, wani girki ko wani abu nata wanda ya kamata ko me take lokacin sallah ta bari ta zo ta yi sallah, ba ta yi ba, ta bari sai ya zama kuma can wajen ƙarfe 9 ko wajen ƙarfe 8 sai jini ya zo mata. To azhar, magariba da isha sun shiga cikin jininta, ba za ta yi rama su ba, duk da dai ta saba wa Allah saboda lokacin magariba ya same ta ba ta yi sallar magariba ba. Yawwa, shine abin da malai yake nufi a nan, wa in habat li hadha taqdir lan taqbi ma habat fi waqti, wa in habat li arba'i raka'atin, idan kuma haibar ta zo mata ga rak'o'i guda huɗu minan nahari, saura raka'a huɗu daga wato za a iya raka'a huɗu sannan rana ta faɗi, fa aqalla ko kuma mafi karanci daga raka'a huɗu ila raka'atin har zuwa raka'a ɗaya, aw li salasi raka'atin, ko kuma rana za ta faɗi wanda yake kafin ta faɗi za a iya samun raka'a uku, haila ta zo mata minan layli daga dare ila raka'atin har zuwa raka'a ɗaya, qabatis salatul ula faqat, to za ta rama sallar farko ita kadai amma banda ta biyu. Mun gane wannan? Shi kuma wannan abin da yake nufi, ba ta yi sallar azhar ba, ba ta saboda sakaci, ba ta yi la'asar ba, sai zama rana tana faɗuwa ƙarfe 6, rana za ta faɗi 6 saura minti 5 kawai sai jini ya zo mata, wanda minti 5 ɗin nan za a iya yin raka'a huɗu ko raka'a uku, to sallar azhar tana kanta, amma sallar la'asar ta shiga cikin haidarta. Mun gane? Sallar azhar tana kanta sai ta biya, amma sallar la'asar ita kuma ta fita saboda ta shiga cikin lokacin haidarta. Haka nan inda daddare ne, wato bata yi sallar magariba ba, kuma bata yi sallar isha ba, ta jinkiri, bacci ya ɗauke ta ko wani abu, har ya zamana ƙarfe 5 alfijiri ketowa a misali, ya zamana wajen 4 can da minti 45 ko da minti 55, saura minti 5 alfijiri keto, kawai sai ga jini ya zo mata.
To sallar isha ta tsira, amma sai ta biya sallar magariba. Abinda malaki da kenan. Shi yasa ya ce qabatis salatul ula faqat. Abinda rikici ko na ga da rikici abin karatu na wajen nan yana da rikici. Wala yana da rikici, kuma zance da man harkar jini tana da rikici a wajen mata. Kuma yanzu yana kan duk wanda yake da iyali ya riƙe wannan ya sanar da iyalinsa. Saboda Allah ce ayi ku anfusakum wa ahlikum nara. Ware da gaske. Ina ganin karatun ya yawa, mu tsaya a nan haka. Sai an zo. Na'am? Eh, ba haka aka so ba, kai da ka karanta ka sanar da su, amma ga ba su rikodin kai ga ta harkar. To wallahi alam, ina ganin za mu tsaya wa in kana minan nahari aw minan layli aqalla min zalika. In mun zo ko ba sai mu koma na. Wallahi karatun yana da fiqihun kenan, musamman nan waje yana da dan rikici. Wai za jaddat sayru bil musafiri, mala ya ce idan tafiya ta tsananta ga matafiyi, falahu an yajma'a bainas salataini fi akhir waqti zuhri wa awwal waqti al-asr. To ya samu ya jam'i tsakanin salloli guda biyu, ai ma'ana sallolin da suke da lokaci ya hada a cikin su shine azhar da al'asr ko magriba da isha. To ya samu ya azhar da al'asr ɗin nan awwal waqti al-asri a farkon, a fi akhir waqti zuhri ƙarshen lokacin azhar, wa awwal waqti al-asri da farkon lokacin al'asr, shine jam'u suri. Na faɗa mana a farko malamai suke cewa a nan malam ba ma sai ya ce idza jaddat sayru ba, so mun wannan jam'u suri za a iya yi ko da tafiya bata tsananta ba. Wa kadhalika al-maghribu wal isha, haka nan magriba da isha ita ma za a iya mata wannan jami'i kamar da ya tabala. Wai zarta halafi awwal waqti salatul ula, idan mutum yayi niyyar tafiya zai fara tafiya a lokacin sallar farko, ita ce azhar da rana ko ita ce magriba da daddare, jama'a hina idin, to ya iya jam'i tsakanin wannan sallar da ta gabanta a wannan lokacin, in dai ya san cewar ba zai sauka daga tafiyan nan tasa ba har sai lokacin waccan ta ƙarshen ya fita. Inda rana ne ya san ba zai tsaya ba har rana ta faɗi, inda daddare ne ya san ba zai tsaya ba har alfijir ya keto, to sai ya haɗa sallah azhar da al'asar a farkon lokacin azhar, ko ya haɗa magariba da isha a farkon lokacin magariba. Walil marid an yajma'a idza hafa an yaglba ala aqlihi inda zawali. Aka na mara lafiya ya iya yin jam'i idan ya ji tsoron za a yi rinjaye a bisa hankalinsa inda zawali, lokacin zawali ya wannan jam'in. Wa inda gurubi, haka nan yayin faduwar rana shi ma zai iya haɗo sallar nan guda biyu, magariba da isha, ya musu jam'i kamar yadda yawa waccan azhar da al'asr. Wa in kana jam'u arfaqa bihi, koda wato wannan jam'in yafi mafi tausasawa gare shi, libadanin bihi, saboda ciwon ciki da shi, wa nahawihi da makamancin wannan, to jama'a wasta waqtin zuhuri, to sai ya jam'in tsakanin wato tsakiyar lokaci. Shi wancan jam'in da zai yi mara lafiya wato awwalul waqti ne, shine zai yi jam'in azhar da al'asr, ko kuma awwalul waqtil maghribi inda gurubi, yayin faduwar rana yayi jam'in a farkon lokacin magriba, ya hada magriba da isha. Amma idan mai ciwon ciki ne ya san cewa ciwon cikin nan yana tsananta da rana tsaka, to sai ya jam'in amma a tsakiyar lokacin azhar. Wa inda gaibubatu shafa'i, shi ma yayi wannan jam'in a can ƙarshen lokacin magriba. Wal muguma alaihi, wanda aka yi masa hanguri, shine ma'ana aka yi suma gare shi, la yaqdi ma kharaja waqtuhu fi ijma'ihi, ba zai rama abin da ya fita a lokacinsa a cikin ijma'in nan nasa ba. Wa yaqdi ma afaqa fi waqtihi, amma zai rama abin da ya farka a cikin lokacinsa, mimma yudriku minhu raka'atan fa aksara, abin da zai samu raka'a ɗaya ko mafi yawa daga raka'a ɗaya minas salawati, daga wannan salolo. Wa kadhalika haidu, haka nan mai haiba ta duhuru da take samun tsarki, fa idza baqiya minan nahari ba'da duhuriha, idan abin da ya saura daga rana bayan tsarkinta, bi gairi tawanin, ba da bata lokaci ba, bayan tsarkinta ba da bata lokaci ba, za a samu khamsu raka'atin, za a samu raka'a biyar, sallatu zuhura wal asara, to za su sallaci azhar da al'asar tana kanta. Wa in kana al baqi, idan kuma abin da ya wanzu daga rana min, wa in kana al baqi, in abin da ya wanzu min al-layli daga dare ne, arba'a raka'atin, za a iya samun raka'a huɗu, to sallatul magriba wal isha'a, sai ta sallaci sallan magriba da isha. Sallar azhar da al'asar za ta sallace su idan saura raka'a biyar rana ta faɗi. Sallan magriba da isha za ta sallace su idan ta samu tsarki, ya zama na saura a sallaci raka'a huɗu alfijir keto, to wa'annan suna kanta. Wallahu ta'ala alam. Mun dawo sai mu ci gaba, in kana minan nahari aw minan layli aqalla min zalika, inda abin yana da rikitarwa. Alhamdulillah, amin amin.